Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani masanin siyasar Gabas ta Tsakiya ya bayyana cewar fasahar Iran ta wuce tunanin mutane. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ismail M Ahmed, wani sanannen masanin siyasar Gabas ta Tsakiya, ya bayyana cewa yaƙin Iran da Isra'ila ba zai kai ga yaƙin duniya ba, inda ya bayyana cewa zai wuya Amurka ta shigarwa Isra'ila yaƙin da ƙasar ke gwabzawa da Iran, saboda a saka mai wuya take. Ismail M. Ahmed ya yi batutuwa da dama game da Iran wadda mutane da dama ba su sani ba. Bayanin nasa na zuwa ne yayin da Iran ta ci gaba da kaiwa Isra'ila hari da ba a taɓa gani ba a duniya, wadda ya ba wa manyan ƙasashe da dama mamaki. Ga dai bayanin masani.
To, fasahar Iran ta wuce da yadda kake tunani. Tun kusan shekara 47 ɗin nan ba su yi bacci ba. Mutane ne wanda ƙarƙashin takunkumi amma suka yi irin waɗannan abubuwan, suke kere-kere, suke kera makamai masu linzami, har ya kai suna iya ƙera makamai masu linzami masu gudun wuce sa'a da masu gudun kiftawa da bismillah. Duk irin waɗannan Iran ta mallake su. Sannan kar ka manta akwai sashe musamman a cikin ƙarƙashin rundunar juyin juya hali ta Revolutionary Guard, akwai sashe daban wanda ake kiran shi cyber warfare. Saboda haka waɗannan ƙwararru ne ta harkar hacking na intanet da sauransu. Su suka taɓa sauko da jirgin leƙen asirin Amurka a shekara ta 2011 lami lafiya. Ya shiga, wanda shine jirgin su wanda ya fi kowanne ƙarfi da tsada. Aka tura shi leƙen asiri Iran, ya ɓace daga hannun America, kuma Iran ta sa remote control ta sauke shi. An yi tunanin harbo shi aka yi, kuma ta yi ɗaiɗai da shi, kana kuma ta zo ta ƙera shi daga baya bayan wata 6 ta ƙera guda 25. Saboda haka don fasahar lalata na'urorin Isra'ila, wannan ƙaramin kaɗan daga cikin abin da Iran za ta iya ne. Sannan kuma a wannan yankin babu wanda ya fi Iran fasaha ta makami mai linzami. Saboda haka yadda makami mai linzami zai kai hari da kuma zai kauce wa na'urorin da za su kakkaɓo da shi, wannan abu ne wanda suka kware a kai. Idan ka duba makami mai linzamin da suka kaddamar a bare-baren nan, Fatah 2 da Fatah 3 da Fatah 1, an yi su ne musamman domin su kauce wa waɗannan na'urorin. Saboda haka fasahar hacking wannan ba abu ba ne wanda ya zo da mamaki.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.